Bismillah.
Khalid Nafada mai daga cikin shirin Magana Zarar Bunu.
To farko, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki. Jamilu, yau na zo ne in ɗan yi wasu ɗan tsokaci kaɗan namu na 'yan siyasa.
Dangane da me kenan?
To gaskiya yau na zo in ɗan yi wasu 'yan tsokaci ne akan abubuwan da ya shafi harkan kwamishinoni, sannan kuma sai ɗaiɗaiku na political appointment na mai girma gwamna.
To ko akwai wani bayanai kenan daga bakin Honorable Khalid Nafada dangane da kwamishinoni?
Eh, gaskiya Jamilu, akwai wasu 'yan bayanai. Abin da yake faruwa shine kuka ne da ƙorafi ya yi yawa akan abubuwan da suka shafi harkan kwamishinonin nan da sauran 'yan political appointment waɗanda suke riƙe da muƙaman gwamnati na siyasa na mai girma gwamna. Don abin da yake faruwa, Jamilu, shine kukan da ake yawan yi, more especially akan kwamishinoni, ya yi yawa. Da haka ya zamto mana wajibi, ya zamto dole, sauke kayanka bai zamto menene ba zo mu raba ko. To mu har ga Allah ƙaunar mai girma gwamna muke yi, kuma son mai girma gwamna muke yi. Ba wai kuma dimokuraɗiyyar nan yanzu aka fara ta, dududu ba a je ko ina ba. Abin da za ka lura da shi, Jamilu, a nan ka gani kusan sun yi shekara ɗaya a ofis su kwamishinonin nan. Kuma kukan da ake yi a kansu na rashin kyautatawa nan ya yi yawa. Da haka ya kamata mu kira da babban murya ga mai girma gwamna ya sani kukan da ake akan kwamishinoninsa yana da yawa don ba sa kyautatawa al'umma. Kuma ƙorafi ya yi yawa, al'umma suna ƙorafi da kuka sosai sosai. To da haka ya zamto wajibi a gare mu mu fito mu faɗa kuma duniya ta ji, duniya ta sani. Don mun ɗaga musu ƙafa ya yi yawa sosai. Dimokuraɗiyyar nan kuma da ake yi kullum, mu mun yi kira ne saboda a kyautatawa al'umma. Mu mun yi kira ne domin al'umma su ji daɗi. Mu mun yi kira ne domin a ciyar da ƙasar mu gaba, a kuma taimakawa talaka, a yi wa kuma talaka abin da zai gani a ƙasa. Ta ɓangaren mai girma gwamna, ta ɓangaren mai girma gwamna, ta ɓangaren mai girma gwamna sai dai mu ce son barka. Mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa kuma yana ƙoƙari sosai, kuma Allah ya mar jagora da nasara akan ƙoƙarin da yake yi. Amma mai girma gwamna, ka sani kuka da ake ta yi akan kwamishinoninka na rashin kyautatawa al'umma ya yi yawa. Kuma an kawo su ne domin dimokuraɗiyya, ba wai an kawo su ne daga su sai iyalansu kacal ba. Da haka mu ba za mu yarda da wannan ɓarna muna ganin da tana ci gaba da tafiya ba. Dole mu fito mu gaya wa duniya, duniya ta sani, kuma mai girma gwamna kai ma ka sani. Domin kai na al'umma ne kuma kai mutumin al'umma ne, kuma kai kanka mai girma gwamna wakilin ilimin Nafada, kullum kiran da kake yi yanda za a yi a taimakawa al'umma ne, a taimakawa ɗan siyasa, a taimakawa talaka, kuma talaka ya gani a ƙasa. Ta wannan ɓangare na ayyuka, mai girma gwamna, ba mu da ƙorafi, sai da 'yan ƙorafi ƙalilan kaɗan kaɗan. Sai dai har yanzu mu mutanen Nafada Local Government muna ɗan kawo ƙoƙon baranmu kuma muna masu ƙara tuni mai girma gwamna akan wannan hanyar tamu. Tun da dai dama damuna ne ya hana a yi ta, to mai girma gwamna, yanzu damuna ya wuce, a taimaka mana a waiwaice mu, mu al'umman mutanen Nafada. Bayan nan kuma mai girma gwamna, akwai kuka da ƙorafi da aka kawo mini akan abin da ya shafi harkar asibitin macizai na Kaltungo. Suna yawan kira na ta kafofin sadarwa, suna cewa da Allah a musu magana akan a taimaka musu wannan asibitin allurai na Kaltungo nan. Na ce musu da yardar Allah kuma saƙo zai iso, kuma za mu yi iya ƙoƙarinmu in sha Allahu. Kuma na san cewa shi kansa mai girma gwamna irin waɗannan abubuwa dama su ya ɗauki alƙawura zai yi, kamar yadda yake ba da gudummawa ta harkar kiwon lafiya. Mun san cewa Gombe State har ta cancanci ma a yaba mata, a bata kuma na ɗaya ta abin da ya shafi harkar kiwon lafiya da harkar tsaro da kuma harkar gudanar da abubuwa na yau da gobe. Da haka kwamishinonin nan, Jamilu, kwamishinonin nan kuma kira da muke yi shine ya kamata su sani su kyautata wa al'umma, su taimaka wa al'umma. Idan kuma mai girma gwamna baya biyan su salari ne, su fito su gaya wa duniya, duniya ta san cewa ba laifinsu ba ne. Amma muddin in har mai girma gwamna yana ɗaukan salari yana biyan su kowane wata, to mai girma gwamna ka sani mafi yawancinsu gaskiya ba sa kyautata al'umma. Mafi yawancinsu, mai girma gwamna, suna jawo mana koma baya ga siyasar mu, mafi yawancinsu kuma suna kawo mana downgrading, suna rage wa mana mutunci da martaba da daraja ta jam'iyyar mu ta APC a Gombe, kuma suna rage mana mutunci shi mai girma gwamna kansa. Da haka ya kamata su gyara.
To ku jira ku gani man, tunda yanzu ne suka cika kwana 360 a cikin ofis nasu.
Da suke da shi, ko akwai wani tsari da za su yi na taimakon al'umma?
To ni kullum abin da yake bani mamaki, Laminu, da kayi magana sai a ce wai a daina gaggawa. Gaggawa kam akwai wanda ya da Allah ne? Cewa za ka kai gobe ko jibi ko gata? Ko kuma akwai wanda ransa yake hannunka? Wannan ba hujja ba ne, Jamilu. Idan mutum zai taimake ka, kawai ya taimake ka. Shi yake da gobe ne, ko shi yake da jibi, ko shi yake da yanzu? Wai da za a ce wai gaggawa, don me ba za a yi gaggawa? Shekara ɗin duk gaggawa ake magana? A yi shekara ɗaya kana magana gaggawa? Duk mutumin da ba zai taimaka wa kowa ba, kawai daga nan zuwa wata 2, wata 3, wata 4, kawai dama bai da niyyar taimakon ne, ko ba mai taimako ba ne, ko baya daga cikin ma masu layin taimakawa. Amma wata magana ana magana ana cewa wai gaggawa, don me ba za a yi? Akwai wanda yake da second ɗaya ne ma, balantana minti 1 ko minti 2. Kawai idan za su gyara su gyara, shine kawai gaskiyar magana. Idan kuma za su duba yadda tafiyar take su duba. Kamar ni yanzu Jamilu, zan je wajen kwamishina ne ce, "Kwamishina, taimaka mini." Alhamdulillahi, kwamishina mai zai mini? Za ka sannan political appointment ma da dama wanda ba sa taimakawa al'umma. Ko ya kankancin abu yake ka ɗauka ka yi, ko ya yake, duk yanda mun san da cewa ga yanda aka zo aka samu gwamnatin, mun san da cewa ga yanda ake tafiyar da gwamnatin, mun san da cewa an zo an same ta a wani baibai. Shi mai girma gwamna ayyukan da yake yi din, me yasa shi ba zai ta complain ba? Me yasa shi ba zai ta kuka ba? Duk ba taimaka al'umma ba ne? Ba ba al'umma gudumawa ba ne? Idan za su taimaka al'umma, dan abin da bai taka kara ya karya ba su yi. Idan ba za su yi ba kuma za mu ci gaba da magana, kuma za mu ci gaba da faɗa. Al'umma su ƙara gane yadda suke, suna ƙara jawo mai girma gwamna downgrading ne. Wani babu wanda ya sani sai kwamishina, wani ba wanda ya sani sai kansila, wani ba wanda ya sani sai chairman, wani ba wanda ya sani sai NPA, wani ba wanda ya sani sai SA. Yanzu Sani PA baya ƙoƙari ne? Kullum idan ka Facebook za ga yadda ake yaba shi, ana mega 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 kullum. To da haka muna son mutane, duk wanda yake taimako, yake taimakawa jam'iyya, yake taimakawa al'umma, yake taimakawa jihar sa, za mu fito mu faɗa ko ya yake, ko waye shi. Saboda mu, mai girma gwamna, ƙaunar ka muke yi. Kuma in ba haka ba, kai Jamilu, bari in gaya maka wani abu ɗaya. Ya kamata al'umma su sani akwai fa inda muke haɗuwa da kwamishinonin nan. Idan ba su gyara ba fa za mu ci gaba da faɗa. Muna fa haɗuwa da su a wasu wurare fa. Eh, abin da nake nufi kawai magana mu ne na 'yan siyasa, kuma da su da suka sani. Don ni komi na a buɗe yake, bana munafurci. Akwai inda muke haɗuwa da su muna karɓa. Da haka in ba za su gyara ba, za mu fito mu faɗi sunan su ɗaya bayan ɗaya. Yawwa, shine gaskiyar magana kawai, Jamilu.
Amma Honorable Khalid Nafada, kwamishinonin nan dai akwai masu kyautata a cikinsu, ba zai zamana duka a ce ba sa kyautatawa ba.
Jamilu, idan na ce duka ba sa kyautatawa, ban yi wa kaina adalci ba. Idan na ce dukansu ba sa yi, ban yi wa kaina adalci ba. Na yi ƙarya kenan, kuma na bi son zuciya da son ra'ayi irin nawa. Amma ko muna magana ne akan gaskiya, ko muna magana ne akan abin da al'umma suke faɗa, ko muna magana ne akan abin da yake iso mu, kuma da irin ƙorafi da kukan da ake ta yi. Wani idan ya zo wurinka sai ka ce mar ka je ka samu kwamishina mana, ce wallahi babu yadda ba mu yi ba, abin da suke mana. Kuma ƙorafin nan ya yi yawa ko ta ina da ina ne. Kwamishinonin nan mafi yawancinsu gabaki ɗaya ba sa yi, ba sa taimakawa. Yanzu kamar ni Jamilu zan je in ce kwamishina ya taimaka mini ne? Sai dai ai mu ringa jin kukan jama'a. Mu muke yawo a cikin gari, mu muke zama a majalisu, mu muke ɗaukan wayar kowa, mu ne gidajenmu a buɗe suke yadda ka san sabon layi, kowa shiga yake yi. Ko muna samu muna ganin different different mutane, different different mutane muna gani, kuma kowa da irin kukansa, kowa da irin damuwarsa. To gaskiya kwamishinonin nan su gyara. Mai girma gwamna kuma ka sani kwamishinonin nan ba sa yi, ba sa taimakawa al'umma, mai girma gwamna.
Wanne sako Honorable Khalid Nafada yake da shi zuwa ga mai girma gwamna da kuma al'ummar jihar Gombe, ko kuma a ƙaramar hukumar Nafada da ma kuma al'ummar jihar Gombe gaba ɗaya?
Eh, farko ƙaramar hukumar Nafada da kuma al'ummar jihar Gombe gabaki ɗaya. Sannan kuma bayan nan ga shi mai girma gwamna kansa, ka taimaka mana mai girma gwamna, ka waiwaice mu, damuna ta wuce akan hanyar mu ta Nafaɗan nan. Abu na gaba, akwai ƙorafi da kuka da ake ta yawan mini akan abin da ya shafi harkar asibitin macizai ɗin nan na Kaltungo. Suna yawan kira na, suna mini ƙorafi, suna min magana. To shi ma muna ƙara kira mai girma gwamna ka waiwaice shi, duk da ma mun san yana cikin plan ɗinka, kuma dama tabbas yana daga cikin abubuwa da ka ce za ka yi a nan gaba kaɗan. Na dai manta ne ban sanar da su hakan ba, amma kuma lalle lalle tabbas abin da suke so in faɗa ɗin, in fito in faɗa duniya ta ji, na fito na faɗa duniya kuma ta ji. Mai girma gwamna zai ƙara taimaka kuma zai yi. Abu na gaba, ina ƙara yin addu'a ga shi mai girma Chief of Staff Alhaji Inuwa Kari Matawallen Nafada. Allah Ubangiji shi ma ya mar jagora a cikin al'amurorinsa, Allah ya ƙara haɗa kansu, ya ƙara daidaita kansu da shi da shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin Nafada. Sannan kuma har yanzu ina mai ƙara kira kwamishinoni, kuka da ƙorafi ya yi yawa, ya kamata ku taimaka. Demokradiyya muke, ba wai soja ba, mulkin soja muke yi ba. Yawwa. Alhamdulillah.
Wannan.
Eh mana, eh mana, ta fi kyau mana.
Ka hannun ta buga gaskiya.